أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا أخوة مسلمين. Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa ta yau da kullum ya sake dawo da mu irin wannan lokaci mai albarka a wannan wuri mai albarka don gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau 16 ga watan Jimada Thani, hijira 1442, yau kuma 30 ga watan Januware, miladiya 2021. A satin da ya gabata mun kai ƙarshe fassara ayatul kursiyu, ma'ana aya ta 255 a cikin Alƙur'ani. Yau kuma za mu tashi la ikraha fiddini. Kamar yadda aka saba, za mu karanta, daga baya fassara gwargwadon fahimta ta biyo baya. Allah sa mu dace. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها، فأماته الله 100 عام ثم بعثه، قال كم لبست؟ قال لبست يوما أو بعد يوم. قال بل لبست 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى همارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لهما، فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا، واعلم أن الله عزيز حكيم. To jama'a, kamar yadda muka ambata satin da ya gabata, mun fassara ayatul kursiyu, aya mafi girma A cikin Alƙur'ani mai girma, wanda kafin fassarar ta mun faɗi muka ce tana da jumla guda 10. Muka bi jumlan nan gwargwadon fahimta, ɗaya bayan ɗaya muka fassara. To ba mu ƙare ba, wato akwai abubuwa wanda za kamata mu sake dawowa baya kaɗan mu kalla game da Ayatul Kursi. Akwai abin fahimta cikinta wajen guda 10 shi ma. Fahimta ta ɗaya, Ayatul Kursiyu malamai sun yi ittifaki akan ita ce aya mafi girma a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma fahimta ta biyu, wato ita Ayatul Kursiyu ta ƙunshi kashe-kashen tauhidi guda uku. Tauhidul uluhiyya shine wanda ya kaɗaita Allah subhanahu wajen ibada. Da tauhidi rububiyya shine na zaman Allah Rabbu mai reno mai kula da komai a aikace. Da kuma tauhidi na siffofi, sunayensa da siffofinsa. Duk da cewa sun ce kashin tauhidin zai iya zama huɗu, siffat daban, afa'al daban, sai ya zama har biyar. Amma dai mu'tamadi shine dai guda uku. Na uluhiyya mun ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Na rububiyya mun ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Na kuma siffa mun ce alhayyul qayyum, kuma mun ce aliyul azim can ƙarshe. Abu na uku a cikin abin da za mu kalla a cikin Ayatul Kursiyu, malamai sun ce ta ƙunshi ismullahi al'azam, ma'ana akwai ismullahi al'azam a cikinta, wanda yake a cikin hadisi na Ahmad wanda Asma'u binti Yazid ta ruwaito, hadisi na 2764, cewa ismullahi al'azam fi salasati suwar, wato sunan Allah a'azam yana cikin surori guda uku. Suratul Baqara shine Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A cikin suratul abinan bani abinan Ali Imran shi ma shine alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sannan a cikin suratul Taha wa anatul wujuhu li hayyil qayyum. To mu fahimci cewa saboda tsananin girman ta ma har aka ce sunan Allah na ciki. Abu na huɗu, wato ita Ayatul Kursiyu ta kore duk wani dogaro ga wani Allah don ya cece ka lahira. Ta kore wannan, ta ce man zallazi ya shafa indahu illa bi iznihi, sai da izininsa. Wato babu mai iyawa ya cece ka sai shi Allah da izinin Allah. Kamar yadda muka faɗa, annabawa suna ceto. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cikin masu ceto, wannan garanti ne nasu, a hadisai ingantattu sun tabbata za su yi. Salihan bayi za su yi ceto. To amma kamar yadda muka faɗa, shin shi salihin bayin nan fa sai bawan nan sai wanda Allah ya sani, shi ɗaya ya sani. Abu na biyu kuma shi kamar yadda muka faɗa, shi ceton sai shi Allah ya ce a ceciwa ne. Allah sa muna cikin masu shiga aljanna. Abu na biyar shine cewa mai karatun Ayatul Kursi ko yaushe za ta kare shi daga shaiɗan. Akwai hadisi na Buhari na Abu Huraira, hadisi na 2411, cewa Abu Huraira shaiɗan ya gaya masa bayan ya kama shi lokacin da yake masa sata, ya ce zan baka wasu ayoyi wato wanda idan ka karanta su shaidani ba zai kusance ka ba. Ya faɗa masa Ayatul Kursi, kuma shi Abu Huraira ya je ya faɗa manzo Allah abin da ya faru, shi kuma ya tabbatar. Abu na shida, wato ita Ayatul Kursiyu ta tabbatar da kamala, cikakkiyar kamala ta Allah subhanahu wa ta'ala, cewa duk wata siffa ta nakasa to Allah ya koru da ita. Kamala shine ma'ana shi hayyul qayyum ne, rayayye ne kuma tsayayye ne. Mu ma muna da rai kuma muna iya tsayuwa, amma namu da nakasa.
Rayuwarka za ta ƙare, ƙarfinka zai ƙare, amma shi a'a, yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Shi kullum yana cikin al'amura ne, yana cikin aiki ne. Saboda haka duk siffa ta kamala ana jingina ma Allah. Abu na bakwai, sannan Allah ya faɗa mana cewa shi ke mallakar duk wani abu da ke cikin sammai bakwai da kuma ƙasa, yana juya su, yana gaba, yana gudanar da su. Don haka a wata aya yake cewa ala lahul khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Lahul khalq, duk sarrafa halitta nasa ne, wal amr, gudanar da al'amari nasa ne. Albarka ta tabbata ga mai kula da talikai, shine ma'ana rabbil alamin. Abu na takwas kuma, ita ayatul kursi wato ana zikiri da ita na dare da rana ko da yaushe, wato mutum yake zai kwanta ana so ya karanta ta. Abu na tara, hadisin tabbata cewa duk mai karanta ta bayan sallah maktuba, duk bayan sallah rubutacciya, babu abin da zai hana shiga aljanna sai in bai mutu ba, musamman in ya karanta ta da aƙida. Abin da ake so a gane, in aka ce mutum in ya karanta abu zai samu falala kaza, ba karantawa ba da lafazi kawai. A karantawa abu uku ne: lafazi na harshe, yadda a zuci, aiki da gabbai. Wannan shine sharaɗin kowane aiki wanda ake so a karɓa. Sannan na huɗu, ya dace da yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan kuma abu wanda yake shine na goma, ita wannan aya tana da sauƙin kowa ya iya ta, ta zama available kamar yadda shi Allah subhanahu wataala duk abin da Allah ya zaɓa ya fi so yakan bashi ba wahala ne, akan ƙa'ida ta cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah baya kallafa mu rai sai a bin da so. Wannan shine abin da za mu faɗi wato game da fa'idodinta. To kuma ita ayatul kursiyun, tun daga muka karanto wannan ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabla an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, har zuwa ayoyin da muka karanta yanzu, idan Allah ya ba mu ikon fassara su, shimfiɗa ce. In mun kai ga wajen bayanin za mu yi bayani. Saboda wa'annan sufofi da aka faɗi na Allah subhanahu wa ta'ala da muka karanta a baya ayatul kursiyu, sai Allah ya ce to la ikraha fid din, babu tilastawa a cikin shiga musulunci. Babu tilastawa. Muddin ana zanne da kafirin amana, ana zanne da kafirin sulhu, to a zauna tare, a kowane ya kiyaye addininsa, a kula da kowa ya kare mutuncin addininsa. Ba ka tilasta shi ya shiga addini kamar yadda ba zai tilasta ka ba. To kun ga idan muka kwantar da hankalinmu da kyau, zaman nan da muke na nan ƙasar Najeriya zama ne mai daɗi inda mu musulmin mun fahimta. Domin zama ne wanda aka ce an ba kowa dama ya yi me, ya yi addininsa. Kuma na biyu, an ba kowa dama ya yi kira ga addinin. An ba kowa dama ya kira ga addinin. Ka kira ga addinin a shiga nawa. Saboda haka mu ɗinnan mu za mu yi tsaye mu ga ya ci gaba. Amma ta hanyar faɗa, ta hanyar rigima, mun gwada, an gwada, sun gwada, mun gwada, duk ba ci nasara ba, sai ɓanna ma juna kawai. Kuma muna nan tare. Kun ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Da ya zo Madina ya samu Yahudawa na Bani Nadir da Bani Quraiza, ya samu Kiristoci na Najar da sauransu, Bani Najar. Ya zauna yana karanta musu ayoyi a garin Madina, ana ja in ja, ya faɗa su faɗa, ba wani tsangwama. Har ma mun karanta a baya in ba ku manta ba, Yahudu suka ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan. Nasara ma suka ce a'a, au nasara, duk a garin Madina. Allah ya ce tilka amaniyuhum, tilka amaniyuhum hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Suna wa'azi garin Madina suna cewa ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya yahudanci.
Kenan idan kai kiristanci kai musulunci ba ka shiga aljanna, in ji Yahudu. Su ma Nasara suka ce a'a, ba mai shiga aljanna sai wanda ya nasaranci. Kenan kai yahudanci kai a musulunci ba ka shiga aljanna. Allah ya ce a'a, tilka amanin, wannan shaci faɗi ne nasu. Kuma can wa qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim, su ma kafiran waɗanda mushrikai suka ce ba ma aljanna kwata-kwata, ba ma wuta, ba a aiko kowa ba. Kuma duk da haka aka ba su hujja. Allah ya ce qul hatu burhanakum, kawo hujjarku. Ba a tashi aka ce a yi doke-doke ko a yi buge-buge ba ko dan me za su faɗi wannan. A'a, shi mai hujja baya faɗa. Sannan ayar da ta fara sauka ta yaƙi shine uzina lilladhina yuqatiluna bi annahum zulimu inna Allaha ala nasrihim laqadir. An ba da izini, Allah ya yi izini ga waɗanda ake yaƙinsu don sun tsara addini su kare addinin don an zalunce su. Shi kuma Allah akan ya taimake su mai ikon taimako ne. Manzo sallallahu alaihi wasallama jama'a ya zauna garin Makka a shekara 12 da wata 5 da kwana 13, kamar da kirgen abin shekaru ya kama, kusan shekara 13. Amma kira yake ga addinin, ana jefarsa, ana sukarsa, amma kuma ya koma Madina bai huta ba. A Madinan bai huta ba. Yahudin nan da kuke gani suna zuwa majalisar manzon Allah su zauna su zage shi, su zo majalisar su zauna a majalisar kuma su yi ɓatanci gare shi. Misali, sukan zo su ce samu alaik. Akwai lokacin suka zo suka ce samu alaik, Aisha ta tashi da faɗa, ya ce a'a, me na faɗa? Ai na rama na ce wa alaikum. Ba ka ja zai ce ai na rama wa alaikum. Shine Allah ya ce wa iza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'azzibuna Allah bima naqul hasbuhum jahannama yaslawnaha wa bi'sal masir. Ya Rasulullah, idan suka zo majalisar ka su Yahudu tare da munafukai, sai su gaishe ka da abin da Allah bai gaishe ka ba. Ma'ana a tarihance Yahudu suka ce ma munafukai, kun ga wannan da kuke bi ba annabi ba ne. In annabi ne bari mu je gaban shi mu zage shi ku gani, ba za a yi komi ba. Suka zo gabansu suka ce samu alaik, ya ce wa alaikum, suka tashi. Bayan sun tashi sai Yahudu suka ce munafukai, kun gani ko, laula yu'azzibuna Allah bima naqul, ai da annabi ne da Allah ya mana azaba. Wannan bakar magana da muka faɗa masa ai ba karama bace. An gani? Sai Allah ya ce ƙyale su, hasbuhum jahannama yaslawnaha. Kun ga ba ai wani rikici ba, ba wani rikici ba, ba tilasta, ba wani rikici. Kai dai in kana da ilimi ka bi hanyoyin da za ka ɗaukaka addinin musulunci. Abinda ake so da mu, mu bi hanyoyin kare musuluncin tare da abin nan yaɗa shi. Mu ne da kanmu za mu yi, amma dama mu saki jiki cewa sukar mu za a yi, mu dole a soke mu, kuma mu yi haƙuri, domin haka addinin ya gada. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo Madinan bai huta ba, jidali kala kala munafukai ke jawowa, har niyyar kashe shi sun yi shi su munafukai. Wa hammu bima lam yanalu, sun yi mugun nufin abin da Allah bai ba su sa'a ba. Don haka la ikraha fi din, ba a tilasta wani ya shiga addini ta hanyar wai ka ɗauko makami ka yaƙe shi ko ta hanyar rigima. A'a, qad tabayyana rushd min al-ghay, shiryuwa zama na ƙwarai ya fito fili daga ɓata. Ai zahar bil ayatil bayyina, ya bayyana ga ayoyi nan ƙiri-ƙiri cewa imani shine rushd, kafirci kuma shine gayi, shine bata. An yi bayani a wannan sura tun daga farkonta zuwa yau, ka gane gaskiya al'amari ka bi. Ƙarin bayani gashi, faman ya kafir bi tagut, duk wanda ya kafirce ma shaiɗan, Ya kafirce ma gumaka. Me ake ce ma ɗagut? Kullu ma tajawaza bihi al-abdu hadduhu min al-ma'bud aw matabu aw mada, shine ɗagut. Duk wani da ka wuce, duk wani bawa da ya wuce haƙƙin bauta ga wani, ya bauta ma wani Allah ta kowace hanya, ko ya bi wani abin saɓan Allah, ka bi wani akan saɓa ma Allah, ko ka yi masa ɗa'a don ka saɓa ma Allah, to ya zama maka ɗagut. Shine Allah ce alam tara ila alladhina yaz'amuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila tagut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytan an yudilluhum dalalan ba'ida. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Alam tara, ka kalli wa'anda suke cewa amanu bima unzila ilayka, mun yadda da abin da aka saukar maka na Qur'ani, wa ma unzila min qablika, mun yadda da duk abin da aka saukar ma kafin Qur'ani, su at-taura da Injila, amma yuriduna an yatahakam, suna son su kai shari'o'insu, su kai ƙararsu ila tsagutu, zuwa ga Yahudawa, shaiɗanin Yahudawa. Wannan ɗagutu da ake magana a waccan aya, shaiɗanin Yahudawa masu kankartar da mutane. Kun ga ashe yana iya zama mutum. Duk wanda za ka bi shi don ku saba ma Allah ya zama ɗagutu, daga ɗagawa aka samu shi, girman kai. Yudlaqu ala fard wal jam, kuma kalmar ɗagutu yana iya ɗaukar singular abu ɗaya, kuma ya ɗaukar jami. Wa man yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Wa man yakfur bi tagut wa yu'min billah, duk mutumin da ya kafirce ma duk wani shaidani da wani bin gunki ko wani da ya karkace ma addini, ya yadda da ya kaɗaita Allah mai wa'ancan siffofi da muka faɗa a baya a ayatul kursiyu, to duk wanda ya riƙe shi faqad istamsaka, ya yi riƙo bil urwatul wusqa, da igiya mafi inganci, lam fisama laha, wato ba ran da za ta karɓe. Shine wanda kuka ji Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'a, ku riƙe igiyar Allah gaba ɗayanta, ma'ana ku riƙe shi Allah. Ƙur'anin nan yana cikin abin nan urwatul wusqa, kalmar shahada urwatul wusqa ne duka wannan. Don Allah ce fastamsik ma yuha ilaika, riƙe abin da aka yi maka wahayi da gaske, ka riƙe shi gam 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 gam. Innaka ala siratin mustaqim, riƙe shi ya tabbata kana kan hanya madaidaiciya. Inna haza la zikrun laka wa liqaumika fa sawfa tus'alun. Qur'anin nan shine abin da zai ɗaukaka darajarka, shine zai ɗaukaka darajar al'ummarka. Fa sawfa tus'aluna, da sannu za a tambaye ku kun yi aiki da shi ko ba ku yi aiki da shi ba, sai an tambaye mu shi. Wallahu sami'un, Allah yana jin abin da duk ake faɗa, alimun, yana sane da duk abin da ake ciki, tunda ya faɗa mana a can ba shine hayyul qayyum, shine Aliyul azim, nan kuma ya ce shine sami'ul alim. To ga ƙarin jawo hankali da Allah ya mana a wannan aya, ku lura da kanta, ƙara jawo hankalinmu da Allah ya yi. Allahu, kun ga Allah wanda ya siffanta kansa a waccan ayatul kursiyu, shine waliyul lazina amanu, shine majibincin masu imani, shine waliyinsu. A wata aya ce wallahu waliyul muttaqin, Allah shine waliyin masu taƙawa. A wata aya umarci manzo ya faɗi cewa inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Majibinci na shine wanda ya saukar da wannan Qur'an, wa huwa yatawalla salihin, kuma shi yana ɗaukan nauyin duk mutanen ƙwarai, ya ɗaukan ma kansa nauyi na mutanen ƙwarai, ba mai iya taɓa su, shine wa tawalla salihin. Allah sa mu ciki. Ko da yaushe ya khrujuhum min zulumat, yana fitar da su daga dufai na kafirci da na jahilci, ya kai su ilan nur, zuwa ga haske na imani. Ko da yaushe zulumata ana masa jam'i, Mafi yawa Ƙur'ani, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur. Wato shi abin da yasa ake mishi jam'i zulumat, saboda hanyoyin batar yawa gare su, suna da yawa. Amma haske wanda zai kai ka aljanna ƙwara ɗaya ne, tun daga ladun Adam, tun daga Adamu har manzon ƙarshe sallallahu alaihi hanyar guda ɗaya ce. Guda ɗaya ce, shine a bauta ma Allah shi kaɗai. Annibudullahu wajtanibu tagut. Mutane kowane manzo in yazo zai yi wa'azi, ku bauta ma Allah shi kaɗai, ku nisanci duk abin da ba Allah ba. Laqad abin nan arsalna qablaka, mun aiko kafin ka rusulan, manzanni. Duk manzannin nan da aka aiko, kowane burinsa cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, a nisanci duk abin da ba Allah ba. To hanyar ɓatar akwai munafurci ciki, hanyar ɓatar akwai fasikanci ciki, hanyar ɓata akwai kafirci kala-kala. Wani ya ce Allah yana da ɗa, wani ya ce Allah yana da kishiya, wani ya ce Allah yana da mata. Sorry, ba su cewa yana da mata, don sun ce walanta kullahu sahiba. Yana da ɗa, ko kuma a mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Waja'alu ibadar rahmani inatha, sun ce wai mala'iku bayan Allah mata ne, alhali ba su nan aka halicce su. Allah ya ce za a tambaye su akan abin da suke faɗi. Sannan kuma ya ce alakum zakar walahu unsa tilka izan qismatun diza. Ku ce ku kuna da ‘ya'ya maza, shi ku bar masa mata, wannan rabon akwai zalunci, Allah ya kare mu. To don haka hanyar haske guda ɗaya ce, tun daga Adamu har duniya ta naɗe, addini ɗaya ne, musulunci. Mun faɗa a baya, Annabi Ibrahim ya kira mutanensa ya ce mata abudu min ba'di, suka ce na abudu ilahaka wa a'a abin nan ya ayyuhal ya bunayya inna lasfafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Haka Ibrahim ya ce. Haka Yaqub ya ce mata abudu min ba'di na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Saboda ka hanyar haske kwara ɗaya ce. Wallazina kafaru, su kuma kafarai, auliya ahum tagut, majibintansu masoyansu ɗagutu ne, shedanu ne. Yukhrijunahum, suna fitar da su, minan nuri, daga hasken musulunci, ila zulumat, wato zuwa ga duhwai. Ku lura abubuwan guda biyu ne, present continue ne, mudari'i ne, kullum abin yana continuation, yana tafi. Yukhrijuhum, yana fitar da su duka, da wancan da wannan. Wancan yukhrijuhum min zulumat, wannan kuma yukhrijunahum minan nur. Nan kuma ku lura an ba su jam'i, yukhrijunahum, domin a nuna maka ɗagutin kala-kala ne. Nan sai aka yi masa jam'i. Hanyar da za ka ɓata kaɗan ce, amma hanyar da za a shiryar da kai guda ɗaya ce, shine Allah kaɗai. Shi ɗaya ke iya shiryar da kowa. Allah ka shiryar da mu. Ula'ika ashabun nar, waɗanda aka fitar da su haske suka faɗa duhu, suna cikin wuta. Hum fiha khalidun, ce za su dawwama. Shi yasa idan aka tashi lahira za a tashi kala biyu. Yawma tabayyadul wujuh tasawwadu wujuh. Fa amma allazina stawdu wujuhum akafartum ba'da imanikum. Ran da za a tashi lahira fuska baka ce ko da kuma baka fuska. Wanda ka gan shi da hasken fuska, to shi wannan da hasken da kaga yana da shi zai dushe kaifin suraɗi, zai dushe kaifin jahannama, ya shiga aljanna. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Da wannan haske to Allah ya fitar da shi daga duhwai na nan duniya, to sai ya bashi haske a can lahira. Shi yasa a wata aya ce Allahu nuru samawati wal ard. Wannan hasken naka da zaka tashi da shi a lahira, duk komi zafin wuta, komi zafin wuta da ƙararta da siffofinta, kai hasken naka dushe ta yake, ba za ta iya taɓa ka ba.
Alhali kuma zafi gare ta da takadu tamayyazu min algaiz, tana kusa ta tsatsage dan fushi in an jefa ta. Allah shi kare mu. To haskenka sai ya dushe ta. To su ko waɗanda ke cikin duhu suka ga sun tashi da baƙar fuska, to ran nan su ne ‘yan wuta za su dawwama a ciki. To wannan shi ma shimfiɗa ne ga ƙisa biyu da za a ba mu don ta nuna mana abin ya fito fili fili. Ga ƙisa ta farko cikin guda biyun ko uku ma. Alam tara, ka duba gani, ilal ladhi haja Ibrahim, ga wanda ya ja in ja da Ibrahim, fi rabbihi, game da ubangijinsa. An atahu Allahul mulka, saboda Allah ya bashi mulki. Batarahu bi ni'matillahi ala zalika hamalahu batarahu, girman kai ya ɗauke shi don ni'imar da Allah ya bashi. Saboda mafi yawa mulki yakan sa girman kai, dukiya takan sa girman kai, ilmi yakan sa girman kai, sai wanda Allah ya zaɓa duka. Bani Isra'ila iliminsu ya sa su girman kai har sun kauce ma Allah da gangan. Shine aka ce magduba alaihi. Fir'auna mulkinsa ya sa ya kangare, ya ƙi yadda da Annabi Musa. Ya ce ba za mu yi imani da shi ba saboda ai ma su waɗanda shi ƙabila ce wadda ma'aikatanmu ne da haka ya ce. Saboda haka Allah ya shiryar da mu. Shi malamai suka ce Namarudu ne, wannan shine mafi yawan mutanen masu fassara suka ce shi Namarudun nan ɗan Kan'ana ne, shi sarkin Babila ne na ƙasar Iraki. Haka Ibn Kasir ya faɗa a cikin tafsirinsa na ɗaya da ya kawo wannan. Shi Annabi Ibrahim tun kamar yadda muka faɗa, za mu ɗan abin nan kaɗan mu ɗan ba da hulasa na yadda abin yake. Shi tun da ya tashi yana shekara 10 wani abu ya fahimci cewa mutanensa ɓatattu ne. Saboda haka kuma babansa ya fahimci cewa wannan yaron baya tare da su. To amma ya za a yi ya gane? To kuma shi yana gidan mulki ne, shi Ibrahim ɗin yana gidan manyan mutane, kamar yadda al'ada take duk wani annabi akan fito da shi cikin manyan mutane, in ma baya ciki za a kai shi. Kamar Annabi Musa, kun ga lokacin da aka haife shi yana cikin Bani Isra'ila, amma da zai tashi sai aka kai shi gidan Fir'auna ya girma. Kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, ka iyayensa suna cikin masu kula da Baitul Maqdis duka. Kamar manzo sallallahu alaihi wasallama gidansu Bani Hashim gidan masu kula da Ka'aba ne da Zamzam da sauransu. To a taƙaice shi Ibrahim ɗan babban gida ne, amma ya tashi ya kangare, ya kangare musu, ya zaɓi ya kaɗaita Allah da ibada. To ya za a shawo kansa tunda su ne magada, shi ne zai yi gado? To sai ana jawo shi gidan mulki ana nuna masa abubuwa. To sai aka tambaye shi, kai wane ne rabbu naka? Don bai yadda da gumakansu ba. Farko an kai shi wajen rana, bai yadda ba. An kai shi wajen bautar wata, bai yadda ba. An kai shi wajen bautar taurari, bai yadda ba. Duk wata ibada don ta shirka an kai shi, bai yadda ba. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin. Da aka nuna mai babban tauraro aka ce ana iya bautarsa ka bauta, ya je ya shiga ciki ya nuna musu ba tauraron nan ba komi ba ne. Falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna min al-qaumi dhali. Ya zo ya shiga cikin masu bautar wata ya nuna musu bautar watan ba komi ba ne. Sannan ya zo aka sa ya cikin masu bautar rana, falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi falamma afat qala rabbi ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna. Da dai ya gane wawaye ne sai ya musu fito na fito. To kuma kafin a kai shi wajen masu bautar taurari da rana da wata, an kai shi wajen gumakan, maimakon ya je ya bauta musu a tafi da shi masallacin idi, sai ya faɗi kan hanya ya ce inni saqimu, ba ni da lafiya.
Aka tafi aka bar shi a gida, su abokai suna tare shi, ya ce a ku ƙyale ni, la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallau mudbirin. Na shirya ne, akwai abin da na shirya ma gumaka, ya kuma rusa gumakan. To sai aka rasa inda yake. To da aka rasa inda yake, sai aka ce to yanzu kai faɗa mana rabbu naka wanda kai ka zaɓa, tunda baka yarda da dun namu ba, baka yarda da na gumakan ba, baka yarda da rana, baka yarda da taurari, baka yarda da wata ba, me ka yarda da shi? Sai ce na yarda da alladhi yuhyi wa yumiit rabbi. Qala Ibrahim, iz qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya ce maka, aka ce man rabbuka tad'una na ilaihi, wanda za mu ka kira bauta masa, ya ce rabbil ladhi yuhyi wa yumiit, shine mai kula da ni, mai renona, shine mai kashewa ya raya. Ya khaliqul hayata wal mauta fil ajsadi, wato yana shi ya halicci rayuwa da mutuwa. Huwa alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarrabe ku wa zai iya aiki. Ba wai ana nufin a ya kashe nan ya raya nan ba. Ƙala, to shi sarkin nan ko Namarudi ya ce, a to ai kai ta zo gidan sauƙi, muke ta wahalawa muna kai ka wajen gumaka kana sarewa, ko muna kai ka, ana uhuyi wa umitu, ni ne, ni ne, ni ke kashewa kuma in raya. Malamai suka ce ya kira mutane guda biyu, ya kashe wannan ya ce ya raya wannan ya ce kai tafi. To fala mara ahul gabiyu, da ya gashi dai wannan wawa ne, qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al mashriq fa ati biha min al maghrib. To ai kun ce ana bautar rana, to shi Allah subhanahu wa ta'ala wanda nake kira shi ne yakan zo da rana daga gabas, kai ka zo da ita daga yamma. Wannan kana iya fassara biyu. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana fito da rana daga nan gabas ta je yamma, kai fito da taka daga yamma ta je gabas su yi karo da tawa da ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma a hana ta Allah fitowa gabas, ka sa taka ta fito daga ina? Daga yamma. Duk kai haka. Fa buhital lazi kafara, sai ga wannan da ya kafirta ya rude, ya rikice. To wallahu la yahdi alqawma zalimina, Allah baya shiryar da mutane azzalimai. Kun ga ba a ce wallahu la yahdi alqawma allazi kafara ba, a'a, qawma zalimina, duk wani mai hali irin nashi to Allah baya shiryar da shi. Wace shiryuwa? Baya fito da shi daga duhu ya kai shi haske. Allah baya zaɓar irin wa'annan waliyai, ba waliyansa ba ne. Kaga ya bashi cikin rudu. Wannan shi ya ɗauki sarkin Babila wanda ake kira Namrud, ya ji haushi. Aka ce kai to wannan ai uqtuluhu aw harriquhu, wannan ai ku kashe shi ko kuma ku ƙone shi. Suka ce a'a, ai muka kashe shi kuma za a je wata rana shekara 100 a zo ana girmama kabarinsa, mu dai ƙone a jefar da tokan kawai. Fa anjahu Allahu minan nar, Allah subhanahu wata'ala kutar shi daga wuta, shine rabuwarsu. Wannan shine kisa a nuna maka Allah shine waliyul lazina amanu. Mutum ɗaya ƙaramin yaro saurayi yayi fito na fito da wannan sarki na Babila a wannan lokaci, to wannan sai haske na Allah, sai da taimakon Allah. Shi yasa kuka ga Allah subhanahu wata'ala yana cewa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ya jarrabe Annabi Ibrahim da kalmomi da dama, can muka karanta a wannan sura, duk ya cika su. Ya rabi da gidan iyayensa manya-manya, yana saurayi don ya ji daɗi, ya zaɓi Allah. Ya zauna shekara wajen 80 ko 90 ko ma 100 bai taɓa haihuwa ba. Ran da ya haifi ɗan kuma aka ce ya ɗauke shi ya kai shi kwazazzabo na Makka, lokacin duk duwatsu ne da buguraƙuzan duwatsu da rana da zafi wanda shuka ba ta yi. Sannan bayan bai reni yaron ba, yaron ya girma, an ce kuma ya je ya ɗauki wuƙa ya yanke shi.
Sannan shi ne ya yi kansa kaciya da kansa. Saboda haka sai zama khalil. Wannan shine kissa ta ɗaya don a nuna maka cewa duk wanda yake da girman kai saboda an ba shi mulki ya ƙi jin gaskiya, to ƙarshen shi halaka. Ga kissa ta biyu, aukan ladhi marra ala ƙarya, ka ba su misali wannan shi ma da ya wuce a wani gari, shine Baitul Maqdisi. Shine wasu malamai suka ce hiya qaryatul lati kharaja minha uluful hazar al maut. Lokacin da Bukhtanasar ya je ya rinka kashe Bani Isra'ila, yana ƙone gidajensu, yana kashe yara da mata, yana tada gari, to sai mutane masu hankali suka riƙa gudu. To shi wannan yana cikin waɗanda suka bar garin. To ya bayan ya bar garin ya dawo ya ga garin yadda yake, ya wuce rakiban ala himaru ma'ahu silatattin, ya wuce garin ya ga gagawawaki nan kaca-kaca, ga garin nan rusasshe ba ka gane komai. Sai ce mm ya ganta wahiya khawiyatun, ta yi raga-raga, ta rushe, ala urushiya, akan benayenta duk sun faɗi, ga mutane sun mutu, ga dabbobi sun yi suna wari, ga kaji, ga shanu, ga duk kalar dai abubuwan kiwo duka. Ala anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Ikon Allah, yanzu ta yaya yadda Allah zai tada wa'annan bayan sun mutu? Wannan tambaya ne ta neman bayani. Wato a yanzu ko yaya za a yi yadda Allah zai tada wa'annan bayan sun mutu? Nan take fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah ya ɗauki ransa sai da yi shekara 100 a wurin. Thumma ba'athahu, ya raya shi, ya tashi yana nan yadda yake bai tsuha ba. Da ya rihu kaifiyar zata zalika, dan a nuna mashi yadda aka abin nan, yadda ake haka. Qala kam labista, kwananka nawa a nan, wani zama kai a nan? Qala labistu yawman, yini ɗaya tak, aw ba'd yawmin, kai rabin yini, rabin yini. Qala bal, a'a, ya ce ka zauna labista mi'ata amin, shekara ka 100 a nan wurin. Kun ga shi wannan jiki da muke da shi, wannan jiki da Allah ya mu da shi, maddiya na jiki, shi ke ganin daɗewar abubuwa. Amma ruhi na ruhi baya ganin daɗewar abubuwa. Kun ga zaman nan duniyan da muka yi duka, daga wanda ya mutu tun ƙabila, tun Habila gawa farko har ta ƙarshe, in an tada mu sai mu ga kamar ɗazu aka tada shi. Za a ce makafirai kallabistun fil arda adada sinin, shekara ku nawa a nan cikin kabari, cikin barzahu? Qalu labisna yawman aw ba'd yawm. Mu ce a ai mu barzahu da muka zauna rabin yini muka yi, yini ɗaya ne ko rabin yini? Ce ai labistun illa qalilan fas'alil adina, ku tambayi masu ƙididdiga ayyukan ku mala'iku, zaman da kuka yi nan shekaru miliyoyi ne, wasu biliyoyi, ba ma miliyan ba, biliyoyi kuka yi a barzahu. Amma duk muka yi zaman barzahun muka tashi sai mu ga kamar jiya. Shi ruhi haka yake, saboda shi haka yake tallawa a guje. Shi yasa mutum idan ya kwanta ya bacci, ruhi zai iya zuwa duk ya kewaye duniyan nan. Ka je Ingila ka yi hira da wani, ka tashi ka je Makka ka yi hira da wani, ka tashi nan, kai wani ma ruhin har lahira yake zuwa ya dawo. Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Ba kana mafarki da matacce ba, to shi yana ina? To ruhin kana iya zuwa can, amma shi nashi ne ya zo nan ba zai ba. To kamar ka je can ne ai, ka tattauna da shi ka ga komi, kuma ga wancan da ne kuma ka dawo. Shi ruhi yana iya reverse, ya yi reverse ya koma baya, ka kalli kanka tun kana yaro wata anguwa, sannan ya sake reverse ya koma gaba inda baka je ba duka. To shi ya shi ne wannan da ka gani da aka tada shi sai ce rini ne ko rabin ne? Aka ce fanzur ila ta'amika, duba abincinka, wa sharabika, duba abin shanka, wato jus ɗinka, lam yatasannah, ba ga yadda ya canza ba, ai ka san ka daɗe nan.
Wanzur ila himarika, duba jakinka ka gani ya yi kaca-kaca, ya gan shi matacce, ya ga ƙashinsa ya yi raga-raga, fata babu. Allah ce to kallashi, walin ja'alaka ayatan, za mu sa ka ka zama aya linnas ga mutane. Wanzur ilal izam, kalli ƙashin nan na jakinka, kaifa nan shuzuha, yadda za mu tara ta wuri ɗaya mu mai da shi gaba-gaba. Shine abin nan Allah yake cewa da a wata sura, la uqsim bi yawmil qiyama wa la uqsim bi nafsil lawama ayahsabu al insanu allan najma izama. Sai Allah ce bala qadirina ala an nusawiya banana. Banana wayannan muna da iko sai mun tayar da temperature ake shi wannan zane-zanen shine banana. Wannan ba duk duniya bincike ya nuna cewa kowa temperature nashi daban ba? Eh? To tun daga farkon halitta in har ƙarshen halitta in an tada mu kuma sai an sa wannan temperature namu daban-daban ne. Temperature. Eh, temperature. Sai ya zama daban-daban ne. Wannan da ka gani a lahiran ma mun yi ragarga, to ɗan zane-zanen shi kan shi to ƙadiri na ala an nusawiya banana. Muna da iko sai mun abin nan, sai mun tada kowa zanen hannun shi daban yadda kake. To shine nan Allah ya nuna ma wannan mutumin ko kuma Uzairu. Falamma ta bayyana lahu, da ya bayyana ya fito fili, qala a'lamu, na tabbata anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah kan dukan komi yana da iko. Bari mu karasa wannan ko. Sannan na uku, iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta, Allah nuna mani ya kake raya matattu. Qala awalan tu'min, ah, baka yi imani ba ne ga ƙudurata da tayarwa ne? Allah ya tambaye shi ne, amma ya san yana da imani. Wannan wani abu ne wanda yake su annabawa ne suna jin saboda sauƙin kai na Allah, sauƙin kai na Allah subhanahu wata'ala. Annabawa suna jin daɗin su yi magana da shi har su tambaye shi abin da ya fi ƙarfin su gane. Annabi Musa ya taɓa irin wannan, ya ce rabbi arini anzur unzur ilaik. Eh, rabbi arini unzur ilaik, Allah nuna mai inganka. Ya ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba, walakin zur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, sai dai ka dubi dutse in ya tabbata inda yake za ka gani. To irin wannan ne jin daɗi ne da natsuwa da ƙarfin imani da aya. Annabi Ibrahim ya sa ya wannan tambaya. Shi kuma Allah don mu ma ya nuna mana sai ya ce awalan tu'min. Ko da yake akwai hadisi na Bukhari, hadisi na 3372, 3372, wanda cikin Abu Huraira akwai Abu Sa'id al-Khudri suka rawaito cewa manzo Allah yana cewa nahanu ahaqqu bi shakki min Ibrahim. Mu muka fi cancanta mu yi shakku game da Allah fiye da Ibrahim. Sai aka faɗi cewa kamar yayi me? Yayi shakka ne. A lafazin ne ka gan shi na shakka, amma a aiki a'a, shi ya riga ya yarda da Allah tuntuni. Eh, qala fa khudh arba'atan min at-tayr, ɗauki tsuntsaye kala huɗu, fasaruhunna, ka daddake su, ma'ana fige, bayan ka fige kai musu daka irin wanda ake yi ma nama in za a yi dambu, ka haɗa su da duka da gasussukan da wane ne duka tara su wuri ɗaya. Malamai sun ta faɗin tsuntsayen, aka ce ya haɗa zakara, ya haɗa gauraka, ya haɗa ɗawisu, ya haɗa zalɓe, duk wuri ɗaya. To a taƙaice dai tabbas ya ɗauki tsuntsaye huɗu kuma ya daddaka su, tunda shi ne magana a fasar hunna. Su majala ala kulli jabalin, sai ka dunkula a matsayinsu na dambu da ka niƙe su, ka sa su kulli jabalin ala kulli jabalin, kowane dutse ka sa mashi juzu'an yanki, kawai ka iba haka, ya tara su wuri ɗaya ya haɗe su, to iba kawai zai iya sa nan, ya iba kuma ya sa can wancan dutse, ya haɗa huɗu, amma ya riƙe kan wurinsa. Eh, minhum juz'an summa da'uhunna, ka kira su, ya atina ka sa'ayan, za su zo maka a guje. Sai ga haka ta faru, fif fif fif, Da alamar da ya musu, da yadda suke, da komi, sai ga su gabansa da rai. Gabansa aka yi, amma baya iya gane yadda aka yi. Allah subhanahu ta'ala ko ya yi abu gaban annabawa ba sa iya gane yadda abin ya faru. An yi haka gaban Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya ata'akkau alaiha wa uhushi biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idza hiya hayyatan tasa. Qala khuzha wa la takhaf. Jefar da ita, me hannunka na dama ya Musa? Ya ce sanda ta ce, ina dogaro ina kakkaɓo matumaki ganye don su ci. Allah ce to je, kuma ina da buƙatu da ita da yawa, to jefar da ita ya Musa. Yana jefa ta bai san yadda ya ba, sai ya ga ta zama wato kububuwa mai sauri ga girma, tana gudu, ta buɗe baki gaba ɗaya. Sai ya ji tsoro, sai aka ce riƙe ta, kuma ya riƙe ta ya gani bai san yadda ta zama sanda ba, bai iya ganewa. Abin ya faru gabansa amma ba zai iya ganewa ba. To haka shi ma Ibrahim, abin ya faru gaban Ibrahim ba zai iya ganewa ba, ba ka iya gane yadda Allah yake abubuwa. Shi haka Allah yake, a haka Allah yake ga gaibinsa. A wa'alam, bayan da ya ga sun sai ce to ka sani annallaha azizun, Allah mabuwayi ne, ba wato la ajizu hushan, ba abin da zai gagare shi, hakimun mai hikima ne. Wa fi kulli shay'in, kowane abu yana riƙe shi yadda ya tsara kuma ya bi shi yadda yake. Akwai sauran lokaci ko yayi? To alhamdulillah. Saboda haka ruhi al'amarin Allah ne, ba mai iya gane shi. Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Wani abu ne na hannun Allah shi ke sarrafa shi shi kadai. Kai mala'ikan mutuwa idan ya zo ɗaukaka bai san ruhinka inda yake ba, sai ran da ya zo a ce ga inda za ka ɗauka. Allah ya tsare mana imani. Masha Allah.